Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jita ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a fannin ƙawayenta kuwa su Ruka da Twins da suka san da zuwanta, don ta sanar da su a waya tun ranar da su Mom suka dawo. Ita ma Mom ɗin ta sake sanar musu da zuwan Mimin, hakan ya sa suka yi gaggawar isowa gidan. Da suka ji isowarta, kasancewar ba su yi aure ba, karatu suka tsaya yi. Har gwara Hassanar wacce ake kira da Fadila. Ta so yin auren, iyayenta suka nace sai sun kama aiki. Shi ya sa karatunta ta dai yi shi ne sama-sama, amma dai yanzu kowacce da mijinta a hannu. Sauran ɗebo shoki. Hira ne sosai ta ɓalle a tsakaninta da friend nata, matuƙar mamaki suka sha da ta sanar da su cewa Nibras mijinta ne. Sun kuma jinjina wa zurfin cikinta na ɓoye musu hakan da ta yi tun tsawon lokacin nan da suka ɗauka suna tare. Ranar sai da Mom ta sake ɗaura wasu girke-girken, don har dare gidan bai daina ganin baƙi ba. Har ƙawayen Nibras mata na cikin barikin sai da suka zo. Blessing ce kawai ba ta cikinsu don ta yi aure 6 months da suka wuce a can Abia State. Grace ma ta yi auren amma a cikin barikin take, a block na biyu bayan na su Nibras. Ba su samu sakewa ba sai ƙarfe 9:52 sannan jama'a suka yanke. Sai a lokacin kowanne ya shige ɗakin shi. Wanka Mima ta shiga, ta jima tana wanke jikinta cikin daddaɗan ƙamsasshen ruwan wankan ruwanta. Bai yi zafi da yawa ba kuma ba mai sanyi ba ne. Sai da ta gama tsaf sannan ta ɗauro towel a jikinta ta fito ɗaure da wani towel ɗin a kanta. Cire na kan nata tai ta fara goge ruwan da ke jikinta da shi. Tana cikin gogewar ta ji an turo ƙofar, da sauri ta kai dubanta bakin ƙofar. Tsayawa suka yi suna kallon juna tsawon lokaci. Murmushi ya sakar mata kafin ya tako zuwa gabanta, idanun shi na kanta ko ƙiftawa ba ya yi. Ita ma shi ta zuba wa ido. Daga dukkan alamu wankan shi ma ya yi domin kayan bacci ne a jikin shi. Sai zabga ƙamshi yake yi. Hannunsa ya kai ya riƙo towel ɗin da take goge jikin da shi yana ci gaba da aika mata wani irin narkakken kallo tare da sihirtaccen murmushi. Kamar mai raɗa ya ce, "Little, bacci nake ji sosai. Ya kamata in kwanta in huta gajiya." Kau da kai ta yi saboda mayataccen kallon da ta ga yake mata ba za ta iya jurewa ba, saboda yadda yake saukar mata da wani irin yanayi. Sannan ta ce, "Ni ma baccin nake ji, yanzu ma zan kwanta. Kai ma ka je ka kwanta, sai da safe." Murmushi ya yi ya ɗaura hannun shi ɗaya a kan kafaɗarta, ɗayan hannun kuma. Kallon ikon Allah Mima ta tsaya yi har sai da ya gaji da kansa sannan ya ƙura mata ido na ɗan lokaci sannan ya saki wani murmushin da ya saba ruɗa ta da shi. Ya kashe ido ɗaya ya ce, "Mu kwanta dai za ki ce Pretty, ko kin manta?" Zaro ido tai ta ce, "A ina?" Calm down, mene ne na wani zaro ido a nan mana? Ko akwai wani abu? Hararar love ta masa tana wani juya ido ta ce, "Kai ma baka ji me ka ce ba? Akwai wani abu kuwa? Ni dai ba za ka kwanar min a nan ba." Ci gaba ya yi da binta narkakken kallon da yake mata ya lumshe ido. Ya ɗau lokaci a hakan kafin ya buɗe idanun ya sauke hannun shi a kafaɗarta ya wuce kai tsaye gurin kayanta ya zaɓo mata wata rigar bacci. Sai wandon rigar da yake tsayawa daidai inda rigar ta tsaya. Juyowa ya yi ya zo ya tsaya a gabanta ya miƙa mata rigar baccin. Ya tsare ta da ido sannan ya ce, "Saka waɗannan kayan baccin." Bin kayan ta yi da ido sannan ta ce, "Ni fa ba waɗannan kayan baccin zan saka ba. Na gode, ka je kawai, idan na shafa mai zan zaɓo waɗanda zan saka." Ba wasa a fuskarsa ya kalle ta ya ce, "Ki saka su na ce, ni su nake so ki saka." Shagwaɓe fuska ta yi ta ɗan turo baki ta ce, "To ya Nibras." Kallon da ya bi ta da shi ne ya hana ta ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗi, sake shagwaɓe fuska ta yi tana masa kallon shagwaɓa. Ganin ya share ta ne ya sa ta ce cikin muryar shagwaɓa, "To ni kam ka tafi, sai da safe." Agogon ɗakin ya kalla ya ga lokaci na ta tafiya, bai ce mata komai ba. Ya ja hannunta ya kai ta kusa da mayukanta da ta jera su bisa dressing mirror. Ya ce, "Kina buƙatar shafa mai ko a'a?"
Sake narke murya ta cike da shagwaɓa ta ce, to ni yaushe zan iya bacci jikina a buɗe, jikina a bushe? Ki shirya ki zo mu kwanta. Bai saurari me za ta ce ba ya bar gurin ya je ya faɗa kan katifar da ya lumshe ido tare da haɗe hannayensa a ƙirji. Kallon kayan ta yi, idan ta kalli kayan sai ta kalli Nibras, ta rasa na yi guda ɗaya. Daurewa ta yi ta saka kayan tana yi tana satar kallon fuskar Nibras. Duk da idanunsa a rufe suke amma a tsarke take da shi. Ga shi kayan ba wasu masu kauri ba ne, hijab ta ɗauko ta ɗora a kai. Ta ɗauko turare ta fesa kaɗan a jikinta. Tsayawa ta yi a gurin, shi ko Nibras jin shirin ya yi yawa ya sa shi buɗe ido. Kallonta ya tsaya yi yana wani lumshe ido kamar mai jin bacci, a hankali ya ce, zo nan little. A hankali ita ma ta fara bubbuga ƙafa tana kallon ƙofa, sannan ta maida kallonta gaba ɗaya kan shi ta ce, don Allah ya Nibras ka tafi ɗakinka. Yanzu kai ba za ka ji kunya ba idan mom ta san tare muka kwana? Ni dai gaskiya. Ƙura mata ido ya yi ya ce, little, me yasa kike son shigo da ikon wani cikin ikona ne? Ni nake auren ki fa. Duk da su mom iyayenmu ne suna da iko a kanmu amma ba su da iko cikin ikona a cikin al'amuran aurenmu. Ba su da ikon hana mu kwana guri guda little. Wai ni sai yaushe za ki daina gasa min gyaɗa a hannuna ne? Na gaji fa, Allah na gaji. Ni ban taɓa ganin aure irin wannan auren namu ba. Koyaushe cikin ƙwallo ake da ni, sai dokoki ake kafa min kullum. Idan haka ne me ye amfanin aurenmu? Sai dai in ɗaukar alhakina daman ake son yi cikin auren. Damuwar da ta gani a fuskarsa ne ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi. Riƙo hannunsa ta yi ta ja yatsunsa. Ta maraice ta ce, me ya kawo wannan maganar kuma ya Nibras? Ke kika jawo Pretty, ke ce kike so mu fara samun saɓani da ke. Ayya ya Nibras, to ni me ne kuma? Kin san laifinki ai Mimi. Ban taɓa samun wata kulawa daga gare ki da zan shaida ina da aure ba. Sai ma ƙoƙarin guje min da kike yi, haba don Allah. Shiru tai tana kallon sa, a ranta kuwa cewa take daman daga ganinka wata rigimar kake ji da ita ya Nibras. Ni dai ba zan iya abin da kake nufin ba yanzu. Shi ma tsayawa ya yana kallon ta. Mima ce ta fara farkawa misalin ƙarfe 4:30 na asuba. Lokacin cikin barikin ya kaure da kiraye-kirayen sallah. Tsintar kanta ta yi ƙanƙame a jikin shi kanta a kan damtsensa na dama. Ɗan ɗago fuskar da ta yi ta kai dubanta kan fuskarsa, ba ta san lokacin da ta yi murmushi ba. Saboda kyau da ta ga ya mata da yake baccin. Sai ƙyalli saman fatar idanunsa yake yi, ga gashin idanun nashi ya ƙara baƙi. Hannunta ta ɗaura a kan kumatun shi tana kallon bakin shi da ya ƙara tsukewa. Cikin baccin da yake yi ya ji sautinta na ratsa shi. Motsawa ya yi kaɗan sannan ya fara buɗe ido a hankali har ya gama buɗe su. Suna haɗa ido ta yi saurin dukar da nata ƙasa. Kunyarsa ne ta ji ya kama ta domin abubuwan da suka faru jiya masu nauyin gaske ne a gurinta. Little, mene ne? Ya faɗa, ba ta ɗago kanta ba, a kunyace ta ce, sallah ake kira. Ok kawai ya ce, ya yunƙura ya tashi ya wuce toilet. Ya wanka ya fito daga toilet ɗin yana tsane jiki, ko kallon inda take bai yi ba ya fice daga ɗakin. Daga shi sai towel, ɗakin shi ya wuce ya sanya kaya marasa nauyi ya fesa turare sannan ya wuce masallaci. Ita kuwa Mima kunyar fitar da ya yi a hakan ta ji ya rufe ta. Fatanta Allah ya sa kar ya haɗu da mom ko oga cikin falo. Idan hakan ta kasance Allah ne kawai ya sani ko yau za ta iya fita daga ɗakinta. Tashi ita ma ta yi ta je ta ciro wani zani falle cikin kayanta ta shige toilet ɗin ta yi wankanta ta fito ɗaure da zanin a ƙirjinta. Cikin gaggawa ta goge jikinta ta shafa mai ta sanya wata doguwar riga orange colour da ɗan kwalinsa, sannan ta ba da faralinta ta zauna a gurin tana azkar ɗinta waɗanda suka saba yi duk safiya ita da ‘yan uwanta. Yau kaɗai duk ta ji kewarsu ta mamaye ta har ƙwalla ta ɗan tarar mata a ido. Sai gogewa ta yi da bayan hannunta. Ƙarfe 7:30 ta fito daga ɗakinta, kai tsaye kicin ta wuce inda take jiyo motsin mom. Rungumo mom ɗin ta yi ta baya tana dariya ta ce, barka da safiya my sweet, my sweet mom. Dakatawa mom ta yi da abin da take yi ta juyo da fuskarta tana kallon Mima tana murmushi ta ce, barka sweet daughter, kin tashi lafiya? Ya gajiyar hanya? Lafiya lau mom. Gajiyar hanya kam na bar ta a katifa mom.
Dariya Momi ta yi ta ce lallai kuwa tun daga shi kin yi sammakon tashi. A shagwaɓe ta ce kai mom ɗina fitowa ce fa kawai ban yi ba amma tun ɗazun idona biyu ina shirya kayana ne. Wani shirya kaya kuma Khadija? Ke da za ki bar gidan. In bar gidan kuma mom? In je ina? Murmushi mom ta yi ta ci gaba da aikinta sannan ta ce, ki je gidan yayanki mana, ko ba ki san yayan naki ya yi gida ba ne? Daman kaɗan ya rage a ƙarasa aikin to kuma tun da muka dawo oga ya sanya ma'aikata su ƙarasa gurin da ya saura. Yanzu hakan ina ga ba zai wuce jibi ba za a gama komai. Sai ku yi tafiyarku ni ma in huta. Ki je ki ciyar da mijinki ni ma in ciyar da nawa. Mom ta ƙarasa maganarta da zolaya. Rufe ido Mimi ta yi tana murmushi ta ce a shagwaɓe ni dai mom ban da ni za a koma. Ya koma shi kaɗai ni a gurinki zan zauna. Kamar da gaske. Na san awa 2 sun yi yawa za ki dawo kalar maraici idan ba ki ga yayanki ba. Kai mom. Ta faɗa a shagwaɓe har da buga ƙafarta a ƙasa. Dariya mom ɗin ta mata ba ta sake cewa komai ba ta ci gaba da aikinta. Hannu Mimin ta matso ta saka suka ci gaba da aikin tare. Tare suka jera komai a kan dining table sannan mom ta kalle ta ta ce yayanki ya tashi kuwa? A daburce ta ce ban sani ba mom. To yi maza ki je ki dubo. Idan bai tashi ba ya tashi kafin oga ya fito shi ma ya shirya. Sai mu yi break. To mom. Yin tafiya dai sai da ta ga mom ta bar gurin sannan ta yaɓi jiki ta yi ɗakin shi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Wow! Tunda ta sanya ƙafarta a cikin ɗakin ta ji wani irin taushi ya ratsa ƙwaƙwalwarta. Komai na ɗakin an canza kamar ba ɗakin yayanta ba da ta sani a baya. Duk da tun da ta shigo gidan ta fahimci an yi gyara wa gidan amma ɗakin yayanta ba ƙaramin tafiya ya yi da ita ba. Ƙurawa ɗakin ido tai tana bin shi da kallo ba ta ko lura da kallon da Nibras yake yi ba. Sai da ta gama kallon kafin ta sauke idanunta kan shi. Zuba masa ido tai tana haske shi da wani irin fitinannen kallo. Kyau ya mata sosai cikin ƙananun kayan jikinsa. Baƙin wando ya saka da baƙar riga mai ratsin fari, farin glass ne a idanun shi, wanda aka zagaye shi da baƙi. Hannayensa ma baƙi ne, a jingine yake a jikin fulo, laptop ɗinsa na kan cinyarsa. Da alama wani abu yake yi da ita. Hannunta ta ɗane a kan ƙirjinta ta ci gaba da tsayuwa a gurin fuskarta ɗauke da murmushi. Shi kuwa Nibras daman yana cike da ita akan abin da ta masa jiya. Dan ba zai iya masife ta ba ne da yadda ya ji haushin abin da ta masa, da ta fuskanci ɓacin ran shi. Matsalar sonta ba zai ba shi dama ba amma sai ya hukunta ta ko kaɗan ne. Kallonta yake yana tuno abubuwan da suka faru tsakaninsu a daren jiya. Fuska ya ɗan haɗe ya ci gaba da danne-dannensa a laptop. Yadda ya yin ne ya ɗaure mata kai, duk da ta fahimci tun asuba yake wani shan ƙamshi. Hannayenta da ta haɗe a ƙirjinta ta warware ta dawo da su kan ƙugunta. Sannan ta ƙarasa bakin katifarsa ta zauna. Hannu ta sa ta ɗauke laptop ɗin a kan cinyarsa ta gyara ta ɗora kanta a kan cinyar. Ta ɗago fuskarta tana kallon shi ta fara magana a hankali cike da salon shagwaɓa. Ya Nibras, laifin mene kuma ake fushi da ni? Ba fara'a a fuskar shi ya ɗaga kanta da yake kan cinyarsa ya ce wa yake fushi da ke ɗin? A shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce kai mana yayana ba ga shi ma ka ture ni ba. Ɗauko laptop ɗinsa da ta ajiye a gefe ya ci gaba da danne-dannen shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, a kan me zan yi fushi da ke, ya za a yi in ture ki kuma? Ni dai na ɗaga miki kai ne. Binsa da kallo ta yi ganin yadda ya ci gaba da abin da yake yi ko kallon ta ba ya yi. Cikin muryar lallashi ta ce ya Nibras ni dai na san laifi na maka ya sa ka yi fushi da ni, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min ka ji. Ƙin kallon ta ya yi amma jikinsa ya mutu da yadda ta yi maganar da maganganunta. Hannunsa ta kama ta jijjiga tana cewa don Allah fa na ce ya Nibras ka yi haƙuri mana. Kamar kurma haka ya tsaya kallon ta ya ƙi ya ce komai. Tura laptop ɗin ta ta afka a jikin shi ta fashe da wani irin kukan nan nata na iya shege da rigima. Tana cewa na ce ka yi haƙuri kuma, don Allah kar ka yi fushi da ni. Saurin ɗago ta ya sake haɗe fuska ya ce to meye na kukan kuma? Ko neman ki ɗaga min hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.